إنه القرآن حيث المعجزات.
Malam Ibn Qayyim a cikin Fawaid ya ce shaiɗan yana da tarko guda shida da yake ƙoƙarin kama ɗan adam. Zai neme ka da tarkon shirka farko. Duk yadda zai ga kayi shirka kuma ka mutu kana shirka. Idan Allah ya kuɓutar da mutum, sai zo masa da tarkon biɗa. Zai ta ƙoƙari ya ga cewa mutum ya juye biɗa, domin ita biɗa illarta da tafi manyan sako, saboda shi sako ana tuba. Yanzu mai shan giya sai kai ma wa'azi ya ce, "To ai malam, dama na san giya ba kyau, kai mun addu'a Allah ya shirye ni." Amma wata biɗa sai a dinga mata kallon ibada, so da wuya a batta. To in ya ga bai halaka ka ta ɓangaren biɗa ba, sai zo da kaba'ira. Shan giya ne ko ba wacce zai ka sha giya ba, zai ce maka giya haramun ce, amma akwai wasu ayyuka da za ka yi waɗanda Allah zai iya yafe maka. Wato ya sassauta maka ayyukan laifi, ya nuna maka ba komai ba ne. Ko kuma in kayi ma ya ce ai kana sallah. To kaga shedan tunda yana da wannan, zai iya halaka mutum da kaba'ira. Idan ya ga ba zai iya ba, zai zo mutum ta babin ƙananan zunubai, ya ce maka ai ba komai, kowa ma yana yi, kai kaɗai kake yi. Kamar yadda wani zaka samu wani yana laifi, in kai ma wa'azi sai ya ce, "To ni kaɗai nake? Akwai waɗanda suke yi ma wanda ya fi wannan girma." Wato hujjarsa shine tunda ana yi, shi ma bari ya shiga cikin masu yi, shiga cikin masu yi. Sannan zai zo kuma ma ya maka wata dabara, ga abin da ya fi wanda ya kamata ya fi cancanta, sai kai abin da bai kai shi ba. Ga abu mai mahimmanci, ga mafi mahimmanci, to sai ka dinga yin wanda bai da mahimmancin kamar mafi mahimmanci, wanda wannan ma ita wata dabara ce ta shaidan.